Ƙasar Iran ta ce lokaci ya ƙare da ƙasar Amerika za ta ringa tilasta ƙasashe su yi ringa karɓan tsarinsu, dokokinsu, wato a taƙaice idan ba su bi tsarinsu ba za su ɗauki mataki a kansu. Suka ce wannan lokaci ya ƙare, lokacin ya ƙare. Wato ƙasan Amerika ta yi warning ɗin ƙasashe duk masu goyon bayan ƙasan Iran da kuɗi financially ko kuma suna taimakon su wurin kasuwanci, hulɗan kasuwanci da su, to za su ɗauki mataki a kansu, za su sa musu takunkumi, za su ba su harajin da za su biya. Inda ƙasan Iran ta mai da martani wa ƙasan Amerika, ta ce su kuma za su faɗaɗa wannan yaƙin ya koma za su ringa kai hari duk inda sojojin ƙasan Amerika suke, duk wani economic interest na kasuwancin ƙasan Amerika da ke Gabas ta Tsakiya da kuma ƙasashen GCC country, wato Gulf Cooperation Council, duk wani critical infrastructure nasu wanda yake alaƙa da ƙasan Amerika, to su kuma za su yi destroying ɗin shi kamar yadda ƙasan Iran suka ce. Wato ƙasan Amerika ta riga ta yanke hukunci cewa za ta ƙara takunkumi wa ƙasan Iran, takunkumi da zai karya tattalin arzikinta gaba ɗaya wanda ba za su iya biyan salary ba, kamar yadda Donald Trump ya faɗi. Ya ce abin da suke so su yi shine su yi warning ɗin ƙasashe su daina siyan mai, babu ƙasan da za ta siya mai ɗin ƙasan Iran. Sannan kuma ba ƙasan da za ta taimaki ƙasan Iran da kuɗi, ta ba su kuɗi, babu wannan ƙasan. Duk ƙasar da ta ba su kuɗi ko kuma ta yi hulɗa na kasuwanci tsakaninsu, to ta shiga uku, za ta ɗauki mataki a kanta kamar yadda Amerika suka ce. Wannan pressure da ƙasan, economic pressure da ƙasan Amerika take ba wa Iran ba don komai ba ne saboda Iran ta yadda a zauna a yi zaman sulhu tsakaninsu. Su kuma ƙasan Iran sun fidda martani, suka ce for them su zauna a yi sulhu da ƙasar Amerika, sai Amerika ta yadda za ta cire US Navy blockade, wato tare jirgin ruwan da ta tare ta hana jirgin ƙasan mai na ƙasan gas da mai na ƙasan Iran wucewa a hanyar Gulf of Oman zuwa Indian Ocean. Suka ce sai sun cire wannan blockade ɗin kafin su yadda a yi wannan zama. In dai ba su cire ba, to ba za a yi zaman ba. Ƙasar Iran suka ce lokaci ya ƙare da za ku yi imposing will mu mu yi accepting abin da kuke so ko da a ce ba ma son shi. Lokacin nan ya ƙare, ba za wannan lokaci, lokacin baya ne, past ne, past, lokacin ya riga da ya wuce, babu wannan lokacin. Idan kuka iya tunawa, Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya riga da ya ba da sanarwa. Sanarwar da ya ba da, ya ce ya riga da ya ba da umarni cewa ya ba da lokaci idan ƙasan Amerika ba su janye wannan blockade da suka yi ba, wato tare jiragen ƙasan Iran da suke yi, to su kuma za su ɗau mataki. Me yake nufi da ɗaukar mataki? Wato za su kai hari wannan jirgin, za su rusa ta. Sannan duk wani sansanin sojan Amerika da ke Gabas ta Tsakiya inda sojojin suke, su ma za su kai hari. Suka ce the moment kun sa mana economic pressure, to mu kuma za mu ma za mu ɗauki mataki. Matakin kuma shine za mu ringa kai hari duk wani sansanin sojan ku, za mu ringa kai hari duk wani kayayyakin ku mai muhimmanci a Gabas ta Tsakiya, za mu ringa kai hari, kuma sai kun sassauto kamar yadda kuka sa mana pressure, economic pressure. Allah sa mu dace.